Ashe ilimi na cikin Qur'ani. To muna fata Allah shi taimake mu. Allah ka ba mu kuɗi masu yawa masu albarka, mata masu kyau masu imani, manya-manyan gidaje, faska-faskan motoci, manya-manyan makarantu da masallatai, aljanna ɗiba farko, falla-fallan suturu, albarkacin Qur'ani. To ya tambaya take cewa?
Mai tambaya na farko ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya yi gaisuwa da a wajen malam da fatan alkhairi da kuma jinjina akan irin ƙoƙari da ake yi wajen aiwatar da addinin musulunci. Sai ce, malam, tambaya ta ita ce, ina son a yi man ƙarin bayani akan dareren nan guda 10 wanda Allah ya bayani a cikin Suratul Fajr aya ta 2.
Gaskiya ne. To da aka karanta jiya wal fajr, sai aka ce wala yalin ashar. Wato idan ka je ka ce wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi. Sai can kan izib da aka ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi wa man ta'akhkhara fala isma alaihi liman ittaqa. Darare ne na farkon watan Zulhijja da ake yin aikin hajji a ciki, saboda haka su ne Allah yake magana a kansu. Ta sai tambayar gaba. To a dai kyautata rubutu. Bari mu ƙara bayani kan su dararen kafin ka karanta wannan takarda da ke gaba. To akwai wata tambayar gaba?
Eh, mai tambaya ya ce, malam, wai na ji an ce mutumin da ya faɗa ruwa ya rasu, ko cikin shi ya kulle ya rasu, ko wani abu mai kama da wannan dai, akwai abubuwa da dama wanda aka yi bayani a cikin fiƙihu, duk wanda ya samu irin wannan mutuwai dan aljanna ne. Ya ce har kwanan nan ma ko jiya ne a garinsu wani ya faɗa ruwa kuma ana ta yi mai murna ya yi shahada.
Eh, gaskiya ne. Ba fiƙihu ba ne, hadisi ya yi bayani. Akwai abubuwa da yawa waɗanda in aka yi su an yi shahada. Kaga in ji su ba, kaga faɗawa ruwa dai, Fir'auna ma cikin ruwa ya mutu. Wallahi yayi halbe halbe kuma yayi kalmar shahada, kuma yayi ta daidai. Matsalar da ya samu kawai ba a ansa ba, lokaci ne ya ƙure mashi. Mutanen Nuhu ruwa ya shanye su. Sannan idan ka ce gini ya haɗa shi, hada masu faɗawa gini an ce su masu yin shahada. Kaga mutanen Annabi Ludu su gaba ɗayan ƙasai ma aka jibga musu. Har sun ce wanda ya ƙone. Abubuwa da yawa ne na shahada. Bari in gaya maka aikin shahada shine kai imani, kai aikin ƙwarai. Duk ilimbo bayi da wayau da ka sani bayi, duk abin da ka sani kaga aiki yanda dai ka riƙe wayo da dubara da hikima ta ƙi amfani ga azumi, dole sai ka ji yunwa. Mutum ya ce ai ba zan hita rana ba ka in ba azumi na wuya, ko ya tashi wurin sahur ya ta ci, ya ta ci, yana leƙawa, yana ƙara shan ruwa. Wai duk hikimar da yake wai yana nufin ya kai la'asar bai ji komi ba. Wallahi ƙarya kake, ba azumi ba ne. Kan 12 wannan labarin duk ya ɓace. A riƙa cewa da ka ƙara, ya tashi ya ci wannan, ya ci wannan, ya ƙara wannan. Shi yasa ai zaka ga da la'asar mutum kamar mahaukaci ya kwaso wannan, ya ɗauka duk ga buɗe baki zai cinye su, sai ya tara ya sha ruwa, kaga ya kwance ya rasa yadda zai. To kaga dai dubara ta ƙi. Kuma shi azumi ya gagari sabo. Zaka ga mutum ya yi shekara 40 yana azumi, amma wallahi ya gaza sabawa da shi. To yadda ka riƙe wayo ya ƙi mai, to haka duk wani azanci da ka sani, wata dubara da za a samu aljanna, wallahi babu, sai dai aiki. Duk yan dabaru da yan hikinkimu, a ce in mutum ya tashi yana fila raka'a kaza yana da ladan annabawa 70,000, haka kawai fa. To su annabawan fa ka anshe musu lada. Kullum da an gama sallan nan ta asham sai a waiwayo a ce to yau wato raka'ar da za mu yi yau muna da sallama uku, raka'a shidda, sannan kuma wurudin za a karanta ya ma'azu ya ma'azu mai ata. Wai shi ke nan kai wannan, wallahi wayo bai yi mala. Imani da aiki su kare za su taimake ka. To mi tambaya take cewa?
Mai tambaya ta gaba Ya ce, wai malam, idan mutum ya ce ya saki matarsa saki uku, to ta saku sakin uku?
To, wannan tambaya kusan muka ansa ta a wurare, wato kalmar cewa na sake ki so uku, wannan ba shi ya nuna ka mata saki uku ba. Masu hadisi sun yi bayani iri biyu. An ce a zamanin kan mu dawo kan maganar Qur'ani. Masu hadisi sun ce zamanin manzon Allah duk wanda ya saki matar shi so ɗaya, to saki ɗaya ne. In ya saki so biyu, saki biyu ne, sai in yayi ɗaya bayan ɗaya har zuwa so uku. To sai aka ce zamanin Sayyidina Umar da ya zo yana halifanci, sai ya ga irin wannan abun an faya yin shi, sai ya yi shi a matsayin tahaziri na horo. Ya ce daga yanzu duk wanda ya gigi ya ce ya saki matar shi so uku cikin kalma ɗaya, to ta tabbata ta saku. Wannan kamar yadda suka ce kenan. To kaga idan ka lura, in dai zamanin Annabi an ce dan ka saki so uku bai zama ta saku kwata-kwata ba, to shi ko Sayyidina Umar da ke koyi da manzon Allah, ai ba za a ce shi kuma ya saba ma fatawar da manzon Allah ya ba da ba. To duka mu aje wannan maganar, mi Qur'ani ya ce akan abu. At-talaqu.
الطلاق مرتان.
Allah ce sakin da ake iya yin kome marratani, saki biyu ne, wanda in an yi shi to kana da dama ka yi kome. Mu ci gaba da karatu mu je.
فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Ci gaba.
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
In khiftumu.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Daga nan sai cikon fa in tsallaka.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
Ya isa. Can da aka ce fa at-talaqu marratani, sakin da ake iya kome guda biyu ne, sai aka ce to fa in tsallaqaha, in ya ƙara sakinta biyu a tara da ɗaya, sai aka ce to fala tahillu lahu min ba'du, in yayi na uku nan ba ta halatta gare shi hatta tankiha zawjan ghairahu, sai in ya saki, sai in ta auri wani wanda ba shi ba. To mu dawo kan marra da aka ce at-talaqu marratani. Me ake kira marra? Shine a yi abu sai a dawo a ƙara yin shi. Kamar yanzu in ce maka mu karanta qul huwallahu marra uku. An san marra uku, qul huwallahu kafa uku kenan ko? To tambayar da zan maka shine, yanzu zai yi ka karanta qul huwallahu kafa ɗaya sai ka ce uku nike nihi. To bakinka yana iya hiddo qul huwallahu uku tare lokaci ɗaya? Sai ka yi ɗaya, sai ka dawo ka ƙara yin ɗaya, sai ka ƙara yin ɗaya, shi ake kira marra. Sai ka maimaita shi, ka yi shi ka ƙara yi, ka yi shi ka ƙara yi, shi ne marra. Maimai ake kiran abun. Ina fata an gane. Bari kuma mu ƙara hiddo ma abun fili. Sai mutum ya zo ya rubuta, farko dai da za a ɗaura auren nan, nawa aka ɗaura? Ɗaya aka ɗaura. Idan Fatiha an yi ta so 1000, to auren nan ɗaya ne aka ɗaura talin tal. Kuma a lokacin da ka zo saki sai ka rubuta, ka ce ni wane na sake ki, ɗaya kenan, ko kai amfani da na saki matata ko na saki wance. Kalmar da ka ce na sake ki, kaulasan da wasali ƙasa shine ni daidai lokacin matarka ce ko ka sake ta? To sadda ka zo ka ce saki uku, ba da ita kake ba, dan ita ka sake ta. Kai mahaukaci ne, surutu sabbatu ne ka wara. Ai daidai sadda ka ce na sake ki, to har sakin ya wanzu. Surutun da ka zo kana yi saki uku, wala ba da ita kake ba, dan ita ba matarka bace. Ina fata an gane. To sai dai ya zama tahaziri da horo ga mutum, kar ka yadda kuma ka mai da aure abun wasa. Magana ɗaya biyu na sake ki, dan kaji an ce ai marra uku ne ake yi, kuma dan an yi so uku a lokaci ɗaya bai zama saki ba, sai ka ɗauki aure da wasa ka zo ka riƙa yin saki, wannan kuma ba daidai ba ne. Ka kare mutuncin aure da daraja aure, sannan kuma Ka yadda a aƙida shine ita mace in ka sake ta saki ɗaya to yana nan a ɗaya. Dan ka furta cewa na sake ki saki uku, to wannan rashin hankali kai, ba wai saki uku kai mata ba, yana nan a matsayin ɗaya. Ina fata an gane. To yaya?
Ya tambaya na gaba ya ce, malam, shi Allah ya jarabce shi yana da yawan wasuwasi, kuma wasuwasin yakan zo mai ne irin mai muni. Yana son a bashi addu'a wadda zai ringa yi domin ya rabu da wannan wasuwasi da yake.
To addu'a za a gaya maka da kuma hanya mafita akan wannan wasuwasi. Na farko, wasuwasi ɗin nan ciwo ne mai zaman kanshi, wanda idan mutum na da irin ciwon zai rasa wanda zai ba labari, zai rasa wanda zai gaya mawa, saboda inda zai faɗi abin da zuciyar shi ke faɗi ɗaure shi za a yi. Saboda zuciyar shi za ta iya riya mashi abubuwa na shakkun Allah, shakkun annabi, shakkun Ƙur'ani, har ma da zagin su a zuci. Amma kuma shi ba zai iya gaya ma kowa ba, amma yana cikin tashin hankali da tsoro, gani yake kawai wuta za ya, tunda gani yake shi ga ya kafiri, amma kuma shi bai yadda a zuciyar shi ba. In tunanin ya taso zai yi ƙoƙarin danne tunanin, shi kuma tunanin ya hi ƙarfin shi sai ya yi shi. To da dama wasu su ce ko shaiɗan ne ko sun yi ƙetara ko kaza, alhali taɓuwa hankali ce ta zuci ana yin ta, kuma tana da magani a asibiti. Duk wanda ke da irin wannan ciwon kai ya ɓata lokacin shi wajen jike-jike da shaye-shaye da tsugune-tsugune. Hanya mafita guda ɗaya kawai, direct asibiti za ka je, asibitin da ke kula da masu taɓuwa hankali, ka yi bayanin irin matsalarka, su kuma za su rubuta maka maganin da za ka yi amfani da shi, baka ƙarin wannan tunanin kwata-kwata. Wani lokacin za su gaya maka, ya danganta kuma ga matakin ciwonka. In ciwon ƙasa-ƙasa yake, za ka ga sun raba huɗu ma, sun ce to rabi a cikin kashin maganin nan huɗu, ɗaya za ka yi amfani da shi. Ko su ce a karya a yi amfani da ɗaya. In abun ya mutum tsanani sai a ce ɗaya safe ɗaya yamma. Shi abun yana da magani, ba wai bai da magani ba. Kuma wannan saƙo ne ga duk wanda ke da irin wannan ciwon, dan kai ya je ya ta fama da bala'i kuma bai iya zuwa ya ba wani labari, dan da ka faɗi wannan tunanin za a ce kai kahuri ne. Kowa zai ma kore ka ya ce kakka bari bala'i ya faɗo mana nan. Ba ka iya gaya ma kowa, sai dai baƙin ciki ya dame ka. Ko ne baka jiƙo sha da wanka da hayaƙi kai ta fama. Saboda haka wannan abun yana da magani. Kuma akwai wanda yake da irin wannan matsalai, ya yanke shakkun kwata-kwata warkewa a rayuwar shi. Kuma ya gaya mani irin wahalhalun da ya sha ta hanyar shi na ma san wannan matsalai, na san kuma ana ɗaukan mataki, na san ana warkewa. Waɗanda ba shawarwari cewa su je su nemi likita ya je ya bi masu hanyar da za su warke ta hanyar irin wannan ciwon, gaskiya ban iya ƙirga su, na san mutane sun fi 20. Yawwa, gaban ka ba na taɓa gaya ma wani. Sannan kuma ba kai za ka yi treatment ɗin kanka ba. Da hatta maganin da shi likita ya rubuta mana, sai in gaya maka sunan shi. To wani yana iya kawai je sai maganin ya ci gaba da sha. To kuma a ka'ida sai likita ya gaya ma, ya auna ka, ya gane daidai adadin da ya kamata ka yi amfani da shi. Kila ya ce maka kai yanayin matsalar ka rabi za ka yi amfani da shi. Kuma likita bai rubuta magani ɗaya. In ya rubuta maka asalin ga maganinka, to yana samo wasu magunguna ya haɗa da su, saboda ta yiwu shi wannan maganin yana ba da wani reaction, in ba a haɗa shi da ɗan uwan nan nashi yana iya cutarwa. Akwai maganin da shi ƙa'idan maganin yana cutarwa kuma yana magani, kuma dole a haka za a fiddo maganin, bincike haka ya nuna ba a iya raba shi da wannan cutarwar da yake yi, kuma yana da magani. To sai a nemo maganin wannan cutarwai sai a haɗa tare da maganin, sai ya zama wannan maganin sai ya magance cutarwai, sannan kuma wancan maganin ya yi wancan aikin. Shi ke sa kaga likita ya haɗa maka magunguna wata sa'a guda uku, huɗu, biyar, kowane ɗaya akwai wani abu da zai ba wancan gudunmuwa. Amma wani sai ka ji ya gaya ma likita, wallahi wannan da na fara shan shi, he na ji zuciyata na tashi, he na aje shi na ci gaba da shan waɗannan. Saboda rashin sanin ka'ida. Saboda haka tambayoyi dai ga sunan hannu alramma da yawa, ina ganin kuma za mu dakata nan sai in Allah ya kai mu gobe, tunda abu ne na yau da kullum. Muna fata Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka Ka yafe mana dukkanin kurakuranmu. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al.